Waka.
Wasa sai majandai.
Ni mamsa ina da baki.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da ni, Suleiman Bosho. Jama'ar yankin Wase, ku bani hankalinku ku ji wani muhimmin sako.
Da farko suna na Zalkarnai ne Dahiru Isa, shugaban kansilolin kasan Wasu.
Okay. To a wannan rana da mai girma Deputy Speaker ya kawo ziyara wannan yanki, wani irin yanayi ka tsinci kanka?
Alhamdulillah, babu wanda mu je sai dai mu yi wa Allah godiya, saboda ƙoƙari da shi mai gidan mu shi Deputy Speaker yayi, saboda ya shigo wannan yanki ya jajanta wasu yan uwa wadda Allah jarrabe mu da ibtila'i, wadda kowa ya sani ba yin dan adam ba ne, kuma abu ce wadda duk halin da dan adam ya samu kan ciki ba abun da zai sai dai gode wa Allah. Kuma muna kara godiya da shi wannan bawan Allah da ya shigo wannan yanki don ya jajanta mana a wannan hali da muka shiga ciki, kuma muna roƙon Allah ya dafa mana baki ɗaya.
Haila kuma Maje bai tsaya nan ba.
Ko kana da wani bayani da za ka yi a dangane da shi ziyarar da wannan bawan Allah mai girma Deputy Speaker Right Honorable Idris Ahmad Maje ya kawo wannan gari naku?
Eh, akwai abin da ya kawo shi nan, ya zo ne ya zo mana jaje ne da irin abubuwan da ya faru da mu.
Wasu irin abubuwa ne suka faru da
Akwai yan bandiri, yankin kidnappers sun shiga mana ƙasar nan, wayanda suna kashe mutane ba gaira ba dalili, su ɗauki mutum kuma su kashe wani, su karɓi kuɗi su sake. To hakan ne sai ya zo mana jaje a nan garin namu. Abin da nake so na faɗa na gaba shine ina son sauran 'yan siyasa su yi koyi da irin wannan bawan Allah, sakamakon ba kowa ne zai zo a cikin irin wannan yanayin da ake ciki ya tashi ya zo domin ya ga al'ummansa kuma ya masu jaje irin wannan ba, kasance wanda iya tunanin shi ma abin da ya afka da shi, amma kuma ya taso ya zo mana. Hakan yasa nake son sauran 'yan siyasu su yi koyi da irin wannan halin nashi.
Ahmad Maje kai mana mun gani.
Kashi Ahmad Maje ya riki gaskiya.
Maje Ahmad memban mu ne, 'yan wasa ba mu da tantama.
Kirjin maza mai juriya.
A iya nan ne wannan abin ya faru ko kuma bayan nan akwai sauran gurare?
Akwai wurare da yawa.
Kamar guri nawa?
Akwai kamfanin Zurak, akwai wato Finau, akwai kuma Safiyo, akwai Dogon Ruwa, Gimbi, Finau da kuma Kukawa.
Tabbas Maje ya iya wakilci, babu hasada.
Gida gida.
Ahmad Maje kai mana mun gani.
Kashi Ahmad Maje ya riki gaskiya.
Matan gida sun tabbata ƙuri'ar su za ta daururi.
Kirjin maza mai juriya.
Domin ga dukkan lamarin.
He is a type of leader that can make positive and useful contribution to advancement, progress, and well-being of the community. So I would like both the political and traditional leaders of the community, that is to join hands together with the Deputy Speaker so as to promote an atmosphere where discipline can be realized inside and outside our community. Thank you very much.
Suna na Hauwa'u mahaukaciyar Maje daga bayan fada garkuwa na Wasai. A Ƙauran Bauchi da ka samu yana da mahaukaciyarsa. Shi ya sa Maje shi ma ya samu nashi mahaukaciyarsa. Tafiya kuma ba gudu ba ja da baya, sai mun ga ƙarshen maki ko waye shi, ko an bamu ko ba a bamu ba, mu so Maje don saboda 'ya'yanmu su samu matsayi da daraja da karama.
Hakika ya kamata ku riƙe ƙwararren matuki wanda ya san hanya, babu gargada, babu kwazazzabo.
We are the supporters of the Deputy Speaker. The reason why we are supporting him is a good leader. He is the type of leader that can defend the interests of the community. He is the type of leader that can assist in specific areas of human concern.
Shi ne wanda ya ruwa ya tsaki aka kawo muku National Open Theatre a jihar Plateau. Shi ne ya gina makarantar sakandare ta 'yan sanda a garin Bashar.
Ahmad Maje wasa gida gida.
Ahmad
Matsakaicin gurin wasanni wato mini stadium a garin Bashar.
Riki gaskiya.
A faɗa a ida shi.
Kuma shi ne ya samar da dam dam domin inganta noman rani na damuna.
Wanda baya son ka Ahmadu shi yake da bakin jini.
Ahmad Maje wasa gida gida.
Kuma shi ne ya samar da gada mai inganci wacce ta haɗa Wasai da Lantan.
Su kai ga farin jini.
Halin ka shine nasara dan ba ka ƙaunar wariya.
Ahmad Maje wasa gida gida.
Ahmad Maje kai mana mun gani.
Ya samar wa da matasa maza da mata ayyukan yi tun daga matakin jiha zuwa matakin ƙasa, gwamnatin tarayya. Shi ne mutumin da ya samar da tourist center a Wasai, kuma shi ne silar samar da asibitin ƙashi a garin Jos, wato National Orthopedic Hospital. Sannan kuma ya samu sahalewar asibitin ƙwararru na jihar Filato, wanda a yanzu jira kurum ake a ba da fili aiki ya fito ma. Yan uwa, kada ku bari a yaudare ku, kar ku bari sabon yankan rake ya wakilce ku a majalisa, domin zai dawo da aiki baya ne kwata-kwata.
Ya bi su ya tabbatar.
Ahmad Majawasa gida gida.
Sanadi na wannan nasarar ai zuciyar kafara kakar.
Ƙarya su kai ga farin jini.
Mai hankali mai arziki sannan da kyawun zuciya.
Ahmad Majawasa gida gida.
Ahmad Maje kai mana mun gani.
Ku fito mu ƙara kashi, Ahmad Maje ya riki gaskiya.
Kai ta ka ba ta rago bace, an gwargwaje an rarrabe.
Kirjin maza mai juriya.
An san karatun dinkimi, an san karatun mai zube.
Ahmad Majawasa gida gida.
Sanadin da kowa yau a Wase sai ce zarce saɓe.
Ƙarya su kai ga farin jini.
To tun
Maji ikon Allah, ku yi amfani da katin zaɓenku domin ku dangala masa, domin ku ci gaba da shan roman demokuraɗiyya.
Mun ga ruwan sha ta ko'ina baba. Ga borehole ta ko'ina baba. Mun ga drainage ta ko'ina baba. Ga aikin titi ana ta yi baba. Ga ginin makarantu ana ta yi baba. Asibitoci ana ta yi baba. Police station ana ta yi baba. Ga ɗakin kofas ka gina baba. Rabon jari ma kana ta yi baba. Empowerment nake nufi baba. Maganan taki mun wuce shigun baba. Hadda tarakto ka yi rabo baba. Ga wuta sallau kana rabo baba. Babura ma mashin kana rabo baba. Maganan mota ma kana rabo baba. Gyaran masarautu kana ta yi baba. Kuma na ga gadoji kana ta yi baba. Duk mai kishin Wase ba za ya kushe ba. Wanda ya kwance bai iya kulli ba. Har kai mana dam-dam dan noma baba. Scholarship ka yi rabo baba. Aikin yi ka samar mana shi baba. Waye zai kushe in ba mugu ba?
Wasu ce sabu sabu zuwan Maje mai hawa wada bawan Allah mai halin girma. Yan wasa na yi kiran mu mu farka, yafi yafi. Kar da mu bar damar ka ta kubuce mi ganganci. In ba kai ba ma amma.
Wasa ta haske.
Zuwan Maje mai hawa wada bawan Allah mai halin girma.
Yan wasa na yi kiran mu mu farka, yafe yafi. Kar da mu bar damar ga ta kubuce mi ganganci. In ba kai ba ma amma.
Wasu ce sabu sabu zuwan Maje mai hawa wada bawan Allah mai halin girma. Yan wasa na yi kiran mu mu farka, yafi yafi. Kar da mu bar damar ka ta kubuce mi ganganci.
Jama'a, sai wani lokacin za mu sake kasancewa tare da ku da ikon Allah. Sai anjima.
Zaki wuce kankan ba.
Maje ne namijin maza.
Bambancin yayi oba.